Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mace ba ta ciyar da wani abin da yake na dukiyar mijinta daga ɗakinta sai da izinin mijin nata. Kada mace ta yi gadara da cewa ita ta mallaki, wato ita ta mijinta ce, don haka ta mallaki dukkanin abin da ya mallaka, ta dinga kwasar abincinsa barkatai tana rabawa da mutane, ko ta dinga ɗiban tufafinsa tana rabawa da mutane, ko ta dinga ɗiban dukiyarsa tana rabawa da mutane. Kar ta haka, sai ta nemi izini, ta nemi izininsa. Ina son zan yi alheri kaza ga wane ko ga wanci, dan uwana wane ko yar uwata wance, ko kuma ma wane kawai, tana so ta masa alkhairi, ta nemi izininsa. Da in ta yi haka sai ta samu lada, mijin ya samu lada. Amma kar ta ɗauka daga dara ta yi ba tare da izininsa ba.
قيل يا رسول الله ولا الطعام؟
Akwai ɗan iyakar da yake, wato an yadda ta yi wannan ɗan abin da yake dai ma'akuli. Abin da yake ma'akuli an yadda da wannan. Misali, wato tana cikin gidanta, ‘yan uwanta sun zo ko ƙananta sun zo, suna yin abinci rabin kwano, to sai ta ƙara adadin abin da zai ishi ‘yan uwan nan nata a wannan lokacin. Wannan alkhairi ne wanda yake bai wuce gona da iri ba. An fahimta ko? Babu laifi wannan. Eh, ɗan abin da za ta yi wanda bai kai wani abin a zuwa gani ba a cikin surar da Allah ya wajen nata. Amma baya nan bai sani ba, ina da ‘yan buhuna, ta ɗauki buhu ɗaya, buhu biyu, ta yi ta bayar sadaka. To wannan ba daidai ba ne. Eh, an wuce haddin da ya kamata.
قيل يا رسول الله ولا الطعام؟
Aka ce, ya Rasulullahi, ko abinci ma ba za ta bayar ba?
قال ذلك أفضل أموالنا.
Ya ce ai abinci shine mafificin dukiyarmu. In har za ta rabar da abinci ko me ya rage? Abinci ai kuma muhimmanci. Ta rabar da abinci ma ballanta na kaya ko wani abu.
رواه الترمذي وصاحبه.
Eh, al-Imam Tirmidhi da abokansa suka rawaito wannan hadisi.